Ya ke buga da kyau. Sha ka ɗan kare. Ya sha ka ɗan kare. Ya ke buga da kyau. Ya sha ka ɗan kare. Ya sha ka ɗan kare.
Aikin ƙarami ne na 'yan kwana 2, amma yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. To da lokaci za Dr. Amina Aminu Dorayi, take shugabar Pathfinder.
Gode sosai da ka ba mu wannan damar mu zo mu ganka a fada, mu gaishe ka, ranka ya daɗe. Ran sarki ya daɗe. Mun zo daga organization wajen guda huɗu, mun zo yin aiki a Kano, muka ce saboda girman sarki ya kamata mu zo mu yi gaisuwa kuma mu gode maka duk abin da ake yi a Kano da aikin da Emirate ke yi. Kuma mu dan kada mu ɗauki lokaci sosai, zan ba ɗan uwana Malam Murtala, shi zai yi bayani a wannan takowar namu. Mun gode.
أعوذ بالله السميع الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد خاتم المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai martaba Sarkin Kano, a manyan da manyan 'yan majalisar masarautar Kano, sauran jama'a, assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki ya ba mu wannan dama muka na ga sarki da ko da mun san cewa lokacinsa ainihin wato a suna Rahman a matsayin gabatarwa wanda yake daga Nigerian Interfaith Action Association, NIPA. An haɗa NIPA a cikin wannan tafiya saboda ana maganar
za a yi wato taro na ƙara da juna ilimi da kuma zaburar da al'umma akan al'amari na COVID-19 da sauran cututtuka masu saurin yaɗuwa a cikin al'umma. Da yake ana so a yi maganar ta fannin ainihin addini ne, shi yasa aka wato zaɓo ma
Ta riga ta tashi ta yi sallama da sarki, a Dr. Amina Amin Dorayi, a ita ce babbar jami'a ta ƙasa gaba ɗaya da ƙungiyar sa kai na Pathfinder. Su ne suka ainihin wato jawo sauran ƙungiyoyin ainihin akan wannan tafiya da ake kai. Kana kuma akwai Dr. Sakina Aminu Bello, a babbar jami'ar gudanarwa ce ta Pathfinder, ita ma ana ta ƙoƙarin haɗa wannan al'amari. Akwai kuma Alhaji Adamu Shitu, wanda yake wakiltar Planned Parenthood Federation of Nigeria, PPFN. Akwai
kuma Hajiya Fatima wacce take wakiltar Social and Health
Shagari, SHE, wato Advocacy for Development and Empowerment. Kana kuma
wacce ba
ta buƙatar gabatarwa saboda
ainihin wato sananniya ce a fadar sarki, ainihin ta bashin yau tabbatar da
take rawar gani wajen kawo ayyukan ci gaba, musamman a fannin lafiya a wannan
harkokin masarauta mai albarka.
Yardar mai albarka da mai martaba sarki, NIPA wacce take cikin wannan tafiya ta shugabancin mai
alfarma Sarkin Musulmi Sultan Muhammad Sa'ad da shi da shugaban Kiristoci na ƙasa karan
Abubakar, a wancan lokacin da aka fara kafa ta, to har yanzu ƙungiyar tana tafiya.
Amma a matakin Kano,
idan ta zo Kano,
mai martaba shi ne ainihin dan shi ne
uba
Na Supreme Council for Islamic Affairs, NSCIA. Da haka muna godiya da samun ainihin wannan zama. A kamar yadda ne bayani, wannan taro conference za a fara shi gobe insha Allah ta'ala. An gayyato limamai da masana ilimin kimiyya, a ilimin
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Shugaba, sauran 'yan wannan ƙungiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Ubangiji da ya ba mu ikon saduwa da ku wannan safiya. Muna kuma gode muku da wannan ziyara da kuka kawo mana. Babu shakka, irin waɗannan idan muka gansu muna zaune cikin farin ciki da jin daɗi, domin irin gudunmawar da suke bayarwa, musamman a kan fannonin da suka mai yi a kai. Don haka sai mu ci wa Ubangiji da ya ba mu irin wannan jiha da ƙasa baki ɗaya, waɗanda suka ɗauki gabaran don taimakawa al'umma ta Najeriya baki ɗaya. Kai da kanka ka faɗi don gudunmawar da Sha'awa take bayarwa ba gudunmawa ce ta ba. Dukkaninmu mun san irin gudunmawa da take bayarwa. Saboda haka alaƙanta ta da mu gode wa Allah da ya ba mu irinsu, sauran da kuke tare da su, waɗanda wasu ɗaiɗaiku mun san su, wasu kuma Allah bai sa mun san su ba, amma mun san magabatansu. Muna addu'ar Allah ya jaddada wa magabatanmu rahama a gare su. Na tabbatarwa da wannan kwamiti goyon bayan masarautar Kano da ma dukkan masarautun Kano baki ɗaya. Insha Allahu za ku same mu masu sauraron ku a koda yaushe, majalisa irin wannan ko kuma a zama na musamman da kuke so a zauna domin ƙara fahimtar hanyoyin da za ku fito ku taimaka mana, da mu kuma irin gudunmawar da za mu bayar a matsayin shugabanni na wannan masarauta domin al'umma su ci gajiyar abubuwan da aka saka a gaba. Muna yi muku addu'ar dukkan abubuwan da kuka saka a gaba, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikinsu, ba ku nasara. Abin da za ku iya, Allah ya tabbatar da shi. Wanda ba za ku iya ba, Allah ya iya mana baki ɗaya. Gode muku ziyara, muna tabbatar muku da goyon bayanmu, muna tabbatar da yi muku addu'a, muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yadda kuka yi shirye-shiryen wannan conference, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ba da nasara akan abubuwan da aka saka a gaba. Musamman waɗanda suka zo tare don wannan ziyara, kamar yadda kun ji daɗin shigowa, kuma mun ji daɗin ganin ku, kuma muna fata za mu ci gaba da ganin ku lokaci-lokaci, bibiyar abubuwan da ake ciki da irin taimako da yi wa al'umma baki ɗaya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu.
To shi kenan, ku yi haka.